To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa. Yau zan kawo mana wani application ne wanda za ka yi amfani da shi wajen yi wa rubutunka na Turanci kwaskwarima. Da wani application nan za ka yi amfani wajen gyara rubutun da kai da wani kuskure da kai, duk zai nuna ma kuskuren domin ka gyara, kuma zai iya taimaka ma ka gyara wannan aikin naka. Wani application ɗin zai maka amfani ne idan kana ɓangaren za ka yi submitting assignment na makaranta, ko kana aiki akan wani project ne, ko kuma kana so ka nemi admission, wato ko kuma kana wata jarabawa ne wanda ake so a gaya ƙarfin ka karatun ka yake, ko kuma kana so ka yi amfani da shi wajen ka nemi aikin yi, don haka kana son turancin naka ya kasance mai kyau. To duk irin wa'annan matsaloli za ka yi amfani da su, ka yi amfani da wani application ɗin wajen gyara wannan aikin naka da rubutun nan da kai, wanda duk wanda ya ga rubutun naka zai burge sa. To sunan wani application ɗin shine Grammarly. Grammarly wato grammar keyboard. Keyboard ne application ɗin nan. Sannan idan kana da Android ko kuma kana da iPhone, duk za ka yi amfani da shi wannan application ɗin. Sannan ko da computer kake da ita, ita ma akwai extension da yake zuwa akan Chrome browser da sauran browser na computer da za ka yi amfani da su. To amma wani karan za mu yi da hankalinmu ne akan application na keyboard ɗin na waya. To da farko abin da za ka yi shine sai ka je App Store ko kuma ka zo Play Store kamar yadda ni kuke gani a na kenan, sai ku yi download nan application ɗin. Idan kai download nan application ɗin, wannan shine sunan application ɗin wanda za ka yi searching a search bar ɗin naka na Play Store ko App Store, sannan sai ka yi download nan application ɗin. To ni na yi download ɗinsa. Yanzu na farko abin da zan yi shine zan nuna muku ya application ɗin yake amfani. Abu na farko da za mu fara shine sai mu je inda aka install nan application ɗin. Yawwa. To idan ka zo kan, sai ka nemi application ɗin. Ni gashi na in my own case ga inda application ɗin ya zauna na akan wayata, da haka zan clicking ɗin kansa. Idan na yi clicking, abu na farko da zan fara shine zai ban dama in danna nan, wato switch input method. To a nan wajen zai baka dama ne da keyboard ɗin da yake kan wayarka ka canja shi, ka sauke keyboard ɗin da yake wayarka, sannan ka ɗora shi wannan application ɗin na Grammarly. To yanzu sai kai selected ɗin wannan Grammarly ɗin. Idan kai selected ɗinsa, to shikenan zai kaka inda zaka fara saita saiti, sannan sai ka danna continue, ka fara saiti da sauransu, sannan ka fara aiki da shi. To amma kana buƙatar ka yi register da shi wannan application ɗin. Idan ka yi register, kai sign in, free ne sign in, sannan ka yi amfani da shi for free. Amma akwai abubuwan da dole sai ka upgrade to pro version. To amma for iya abin da muke so mu yi da Grammarly, ba ka buƙatar kai amfani da wannan wani pro da sauransu haka. Yanzu abin da za mu yi shine, yanzu ga application ɗin nan na gama installing ɗinsa, kuma gashi nan ya gama viewing. Yanzu abin da zan yi, kuma na ɗora shi akan keyboard, abin da zan yi shine in nuna muku yadda application ɗin yake. Yanzu za mu koma ne mu nemo wani rubutu haka. Idan muka nemi rubutu, sai mu ga ya za a yi mu gyara wannan rubutun. Yanzu bayan je internet, sai in searching ɗin wani rubutun mu gani. Bari in ga. Yawwa, yanzu bari in ɗan yi highlighting ɗin wannan rubutun. Bari in ɗan nemo wani ɗan rubutu mai ɗan tsayi haka in yi highlighting ɗinsa. Duk inda kuskure yake, za ku ga yadda zai nuna mana yadda za mu gyara kuskure. Yawwa, yanzu gashi nan na yi highlighting ɗin nan wajen kuma na kwafe shi. To yanzu bari in je in paste ɗinsa a kamar notepad ɗin da nake amfani da shi. In this case zan amfani da Writer. To yanzu idan na je, sai in danna plus ɗin nan, in yi paste ɗin rubutun da na kwafo. Yau gashi nan, yanzu bari in danna paste. Gashi nan na paste. To automatically kun ga nan wajen ya kawo mana iya corrections ɗin da suke kan aikin nan, wato akwai spelling error akan brokers ɗin nan, maimakon brokers sai brokers haka. To wannan rubutun ina ga abin da yasa bai tsaya mana wani gyara sosai ba, saboda rubutun ba shi da matsaloli da yawa a kansa. To amma bari in je mana kan wani rubutu da yake kan kamar yawa, bari in ɗauki wani rubutu a nan, sai mu ga ya za a yi mu gyara shi. Yanzu bari in ga kamar wannan rubutun haka. Yawa, yanzu bari mu jira. Automatically kana danna, gashi ya kama duk correction da kake da shi, zaka gan shi a nan wajen. Yanzu for example nan music library, bari mu editing ɗin sa mu mai da shi haka music a misali. Sannan ant ɗin nan bari mu mai da shi amt, n ɗin nan bari mu mai da ita m. Yanzu gashi nan mun ɗan lalata rubutun. To yanzu kun ga correction, ya ga correction guda 10 a cikin correction ɗin da ya gani. Bari mu je ɓangaren rubutun da yanzu kun ga zaka iya scrolling, gashi nan a music ko kuma music. To kaga yanzu music ya kamata a sa a nan wajen, da haka kawai zaka danna kan music. Yanzu kana danna kan music ɗin nan, gashi nan ya gyaru. Sannan ant ɗin nan gashi nan shi ma ya ma highlighting ɗin sa cewa akwai gyara, sai ka danna ant, Kaga shikenan, wannan ɗin ma ka gyara shi. To wannan application ɗin haka ake amfani da shi wajen gyara matsalolin da ka samu na grammar da ke kan rubutunka da sauransu. Yanzu duk wani rubutu da duk wani correction zai ma a nan wajen. Sannan akwai, idan kana so ka biya pro version, to akwai additional corrections da zai baka, sannan kuma zai taimaka ma ya ƙara inganta rubutun naka. To amma for our own case, in dai irin minor abubuwa za ka yi, baka da buƙatar premium. Da haka za ka iya ɗora application ɗin ka gwada amfani da shi. Idan kai kana da buƙatar pro daga baya, sai ka subscribe. To da fatan wannan application ɗin ya zai mana amfani a ayyukanmu na yau da kullum. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.